Za mu je muga shirin namu na gaba, wato shirinmu na Mu da Yaranmu. A cikin shirin namu na Mu da Yaranmu muna tafe mu ne da wato shawarwari guda takwas don inganta tarbiyyar yara. Tabbas wannan abu ba za mu daina kawo muku ba, sabila da wato in har yaronka ya zama nagari, to fa duniya dole ta so shi, in kuma ya ɓaci dole duniya ta ƙi shi. Haka zalika kun san tarbiyya ya kasance shine abu mafi muhimmanci wajen gyara yaro ya zama abun so ga duniya. Za mu je muga sauraron wato takaitaccen bayani akan yanayin tarbiyyar yara da kuma yadda za mu gyara su. A sha sauraro lafiya. Mu da Yaranmu, shawarwari guda takwas don inganta tarbiyyar yara. Tarbiyya wata kalma ce da ta samo asali daga Larabci, wacce ke nuni ga reno. Akasari ana amfani da kalmar ce don nuni da yadda muke kula da 'ya'yanmu da kuma na ƙasa da mu a yayin da suke tasowa har su kai ga girmansu. Haƙiƙa girma da muhimmancin kalmar tarbiyya sun wuce yadda muke amfani da ita a yau da kullum. Tarbiyya ta bambanta daga al'umma zuwa al'umma. Ma'ana, abin da ke da kyau ga wasu mutanen ba lallai ba ne ya zama yana da kyau ga wasu. Amma a ganina akwai wasu abubuwa da za su dace da kowa, kuma su ne muka kawo muku a cikin wannan shirin namu. Abu na farko shine cusawa yaro tsoron Allah. Hanyar cusawa yaro tsoron Allah kuwa shine sanar da shi Allah, Allah ɗin da abin da ya yi umarni da abin da ya yi hani. A duk lokacin da yaro ya zama mai tsoron Allah da ƙoƙarin yin abin da Allah ya yi umarni da barin abin da ya yi hani, tarbiyyarsa zai zamo mai sauƙi a wurin iyayensa, ko yaro na tare da su ko baya tare da su. Abu na biyu shine cusawa yaro son ilimi. Kasancewar ilimi shine ginshiƙin rayuwa, to haƙƙin iyaye ne su muhimmantar da ilimi wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Su yi wannan ta hanyar mai da hankali da ilmantar da 'ya'yan nasu da kuma su kansu iyayen. Ya kamata su ɗauki ilimi a matsayin haske mai haskaka rayuwa ta kowane fanni, ba wai kawai don neman aikin abin duniya ba. Abu na uku, dole iyaye su kasance abin koyi ga 'ya'yansu. Ma'ana a nan shine duk wani abin da iyaye za su yi ya kasance irin abin da suke son 'ya'yansu su yi ne, domin shi yaro ya fi koyon abu a aikace fiye da abin da za a gaya masa. Misali, in har uwa ba ta son yaranta su koyi zagi da nutsuwa, to ta kiyaye zage-zage. Abu na huɗu shine iyaye su kasance masu girmama 'ya'yansu. A al'adar Malam Bahaushe, yara ana sa tsammani su kasance masu ji ne da biyayya, amma ba su da ikon yin tambaya ko ba da shawara. Wannan al'ada ba daidai ba ne. Ya dace yaro a karrama shi kamar kowa, ya zamto yana da ta cewa a al'amura, sai dai manya su kasance masu kula da gargaɗi da daidaita al'amura in za a kauce hanya. Yin hakan na bai wa yara daman sanin darajar da suke da shi da kuma koyon yadda za a yi hulɗa da jama'a in an fita duniya. Girmama yaro yana daga cikin hanyoyin tarbiyya, sai mu kula. Abu na biyar, yawan kula da abin da yaro ke yi. A matsayinmu na masu kula da 'ya'yanmu, ya zama lallai mu kula da duk wani abin da suke yi. Yana da wahala, amma wajibi ne in har ana son a yi tarbiyya ta ƙwarai. Kula ba yana nufin hana su sakewa ba, sai dai yana nufin kasancewa kana sane da inda suke ko abin da suke aikatawa da dai gwargwadon iyawa a kowane lokaci. Wannan zai ba da ikon sanin halin da yaro ke ciki, sannan in ya yi ba daidai ba za a gyara masa. Abu na shida, iyaye su guji yin munanan kalamai akan yara. Kowa ya sani cewa a addini mugun baki bai da kyau ga 'ya'ya. Yaro idan ya sosa wa wasu iyayen rai, musamman iyaye mata, ana Allah wadaranka wane ko la'ananne da dai sauran munanan kalamai wanda suna iya bin shi, sai ka ga yaro ya shiga yin taurin kai, ba zai saurara kowa ba, ya zamanto bai da mutunci, bai gani kowa da mutunci. Daga ƙarshe kuma a rasa yadda za a yi da shi. Ya kamata iyaye mu kiyaye. Abu na bakwai shine koya wa yaro girmama na gaba da shi. In ka ga yaro na girmama na gaba da shi, to ya gani ana yi ne. Iyaye dole su nuna wa 'ya'yansu muhimmancin girmama babba, ko daga ina mutumin nan yake, daga ƙauye ne, birni ne, talaka ne shi, mai dukiya ne, addinin ku ɗaya ko ba ɗaya ba.
Idan iyaye suka yi haka a aikace, to yaro shi ma zai yi haka. Abu na ƙarshe shi ne koya wa yara kyauta ta hanyar aikatawa. Tarbiyya ta ƙunshi rayuwa da yawa, saboda haka a komai ya kamata yana ciki. Kyauta aba ce mai kyau da yara ya kamata su fahimci cewar mutum ya zamanto mai yawan bayarwa, ba mai yawan tsammani ba. Iyaye su kasance masu kyauta don nuna wa yara muhimmancin kyautar, misali ta hanyar aikensu su kai kyauta gidan dangi ko maƙota ko dai abokan arziki. Kuma kar a yarda a riƙa yin gori idan an bayar, saboda yara suna jin duk abin da iyayensu ke faɗa, kuma su ma sun tashi haka za su yi.